Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Duniyar Kannywood. Kullum za ku kasance tare da ni, Ɗan Iyan Gandu, domin gabatar da wannan shirin. A yau za mu ga yadda muka yi tattaki domin raka mai girma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, wanda ake wa laƙabi da Abba na Abba sai godiya. Ya samu shiga ofis a wannan satin da muke ban kwana da shi, inda ya samu rakiyar manya-manyan jarumai daga Kannywood. Masana'antar Kannywood ta bayyana farin cikinta tare da nuna godiya ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da gwangwaje masana'antar da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Alhaji Abba Almustapha, wanda ake wa laƙabi da Abba na Abba sai godiya. Masu kallo, sai ku biyo mu don ganin yadda muka kwashe da wannan rakiya ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.
Magana ake ta kuɗaɗe. Ake ta kuɗaɗe.
Muna yin hulɗa ne da matasa mun san ka za ka iya kayi, da ba za ka iya ba, da ba za ka wannan gani ba. Sunana Idris Zakariya Zaura, ni da darakta na fim na wannan gida, kuma wanda ya kamata ya karɓe shi ne darakta gudanarwa na
Na tashi ne taya shi jaje, taya shi addu'a, domin na san me aka dora.
Gaskiya ne.
Da yawa yawan ma'anan ba ku san yaya aka yi wannan kujerar ta tabbata akan wannan mutane. Farko ina so in godiya dukkanin ma'aikatan wannan gida da kuma dukkanin waɗanda suka zo da tsari zuwa 'yan jarida da ma wanda abokai ne, musamman wasu daga Azare, Kaduna, duk mun samu labarin sun zo domin su taya mu wannan. Yanzu ne aka kawo ɗan masana'antar nan ta Kano.
Tantagarya.
San komai ba sai wannan masana'antar.
Gaskiya ne.
Abin da nake so in gaya muku ɗan uwana, ba wai mun zo mun yi wannan taron ba an bar inda za a sa mutane, kuma a waye gari muna mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ba haka muke ba. Dukkanin mu taru da kan sha'iranmu masu waƙa ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa abokanmu da suke zuwa suna buɗe gidajen biki, zuwa mu da muke yin acting na fim, zuwa mawaƙanmu ɗan fim, duk wanda ya shafi wannan hukuma, dan Allah dan Annabi, da titoci aiki duk wanda ya shafi wannan hukuma, dan Allah mu taimaki wannan bawan Allah.
Insha Allah.
Ni dai na ɗau alƙawari ba wani mutum da zai ƙara rubuto wani labari da zan zo in nuna cewar ni mara mutunci ne a cikin al'umma kuma in yadda ma wannan abu. Abin da ya kamata kenan kowa a sha'anin aikin da ya shafi gidan nan ya ɗauka cewar daga yanzu an gyara ya zo. Akwai kalmar da mu za mu ari bakinsa mu ci masa albasa. An shigo da siyasa cikin wannan masana'anta wanda ta nemi ta raba kanmu.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna mu ya tara mu, Abba muna zaune ya tara mu, ya gaya mana. Fatan da yake kamar yadda da yawan mu ba a fahimce shi ba, ba a zo an yi shi ba. Yaya za a yi a gane cewar shi alheri ne ya kawo shi ya sa hannunsa a cikin? Saboda haka mai girma Abba El Mustapha, Na san cewar ba zai kalli ai dan mutane su gane, karka ce ES a ɗauka gwamna.
ES. Okay to.
Na san cewar ba zai kalli dama ya kallon hagu ba.
Gaskiya ne.
Dole zai kalli dama, zai kalli hagu. Amma ko menene, ko kuɗin ka zaka duba.
Dama ce a farko, dama ce a farko. Gaskiya ne.
Don haka duk abin da wannan gida namu zai yi, mai girma Idi, ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Movement Kannywood tana nan a tsaye wajen ganin ta shiga ta fita lungu da sako, ba a zage ka ba, kai ma baka zagi wani ba, ba ka ɗaura wani ba, wani bai nema a ɗaure shi ba.
Kuma muna sa masa rai a wannan kujerar da ya samu. Banda maza, mun samu matan Allah da za mu gyara rayuwar da muke tafiya, rayuwar wacce ba ta da kyau, da system matan da suke shigowa, waɗanda matan da za ka gani a cikin shi wasu rasa ma inda za su fita. Ni ne mana fatan alheri yadda ya shigo lafiya, Allah dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa na ce Kwankwasiya. Kwankwasiya. Gwamnati ta san kuma ya share mana.
Yanzu za mu saurari bayani daga bakin shi mai gayya mai aiki, Alhaji Abba Almustapha. Sai godiya.
Sai godiya.
Masha Allah. ‘Yan uwana masu albarka, ma'aikatan wannan gida wanda za mu yi aiki tare matsayin abokai. Ni ba head ɗinku ba ne, ni abokin aiki ne. Kuma ƙanin ku ne a harka ta amma kar ku bari har mu kai ga ‘Yan uwana, iyayen gidana, yayyena, press, kun san ku ne.
Gaskiya ne.
Akwai silinci ƙarfi. Muna muku godiya.
Sai godiya.
Masoya, masoya, masoya. Ga ni yau Allah ya kawo ni. Ina yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya yi. Wannan kujera Allah ya bani, amma ba ni kaɗai ba. Wannan kujera shakka zan iya cewa kujera ce ta Kani. Ita Kannywood ta yi encompassing kowa daga kowane irin angle, sha'iri ne, fitowa a fina-finai ne kai, a'a, da me kake yi, comedian ne kai, kowane ne kai, kana cikin Kannywood. Na gode da wannan ƙauna da aka nuna mana. Sannan kuma ina roƙon wanda zan yi aiki tare da su, da ni na da Allah zo mu haɗa kai, mu yi abin da ya dace, mu yi duk abin da muka san cewa za mu faɗi gaskiyar al'ummar jihar. Ni kuma na ƙara da Abba Gyarau, jagora Injiniya Rabi'u Musa. Bisa wannan gagarumin opportunity da ya bayar, kuma da izinin Allah za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Ni dai na san 'yan uwana 'yan fim, na san akwai ciwon da yake damun. Idan ma ban sani ba, ina da jajirtattun kunnuwa da za su iya gaya min. Wallahi duk wanda ya zo domin ya ga cewa ya ɓata mana sana'a, to kawai ya fita.
Gaskiya ne.
Kowa.
Cewar kawai ara. Sannan kuma duk mai neman haɗin kai, duk mai neman ya zo ya ba da gudunmuwa, duk wani wanda yake ganin cewar akwai wannan ciwon da yake damun Abba Al-Mustapha, shi ma yana da irinsa, ya taho, ga gyara ya zo. Abba Gyarau 1 ya turo Abba Gyarau 2. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.
Gaskiya fi sabilillahi na gode. Na gode.
Sai godiya.
Na ga soyayya.
Allah gyara mana.
Za mu fito da mutuncin jihar Kano. Sannan kuma daga ƙarshe ina cewa
To, kun ji fa daga bakinsa wanda inda ya ƙarin bayani cewar shi fa gyara ya zo yi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo da shirin gyara, haka shi ma Abba Alhaji Abba Almustapha ya zo da shirin gyara, inda kuka ji ƙarin bayaninsa cewa duk wanda ya zo da gyara to fa ya zo ga Abba. Duk kuma wanda ya san zai yi wani abu na ɓata wannan sana'a ta shirin fim, ya faɗa ya nanata ara as, ma'ana ka yi sauri ka tafi domin me baka samu gurin zama ba. Haka za ku ji daga wayanda muka samu damar zantawa da su domin bayyana farin cikinsu.
Sunana Mustapha Sharif Anwar, babban sakatare na Arewa Filmmakers, sannan kuma CEO na Good Investment. Muna godiya musamman ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa wannan naɗaɗi wa ɗan uwanmu. Kuma dama mun sha muna tura ko tuntuni, duk sanda wani abu ya zo canji, to da Allah a yi ɗauka daga cikinmu, domin ɗan cikinmu shi ya san matsalar mu, shi ya san damuwar mu, kuma shi ya san gyaran mu. Alhamdulillah, shi ma wannan gwamna na yanzu shi ma ya yi abin da ya kamata. Za ka muna godiya, muna godiya ga dukkanin jama'ar Kano a bisa murna da aka yi da kuma da fifin wajen rakiya da aka yi. Wannan rakiya kai ka ɗauka ma shugaban ƙasa ne yanzu wannan rakiya da aka kuma ce ma mai girma jagora ne izo ma duk da ni na ɗauka ma shi ne daga nesa da na mutane. Saboda haka muna godiya. Shi kuma abu wannan mu'amala ga abin da mu'amala ta nuna masa. Saboda haka shi ma muna ƙara jaddada masa da Allah ya ci gaba da inda ya ɗora mu'amala ɗin da ita ta janyo wannan haɗuwa da aka yi. Haka mun gode, mun gode al'umma, dukkan al'ummar Kano muna godiya. Mun yau muna godiya da mutane.
Sunana Hajiya Maryam. Muna godiya bisa wannan baiwa da mukami da aka ba ɗan uwan Abba Mustapha, Abba na Abba, wanda ya bashi wannan mukami da girma gwamnan Kano. Muna godiya gare shi, muna godiya ga jama'ar da suka zo halartar wannan taro muhimmi, suka taya mu farin ciki. Allah kuma ya taya shi, Allah ya kare shi daga dukkan wani sharri.
Sunana ine wa Allah godiya da ya kawo wannan lokaci da gwamnan Kano, muna godiya a gare shi da ya ƙara dawo mana da santo hannu, ya ba wa ɗan cikinmu, ɗanmu, ɗan uwanmu. Allah Ubangiji ya taya shi riko, Allah ya sa inda ya shigo ofis ɗin nan lafiya, Allah ya sa haka zai fita daga cikin shi lafiya. Allah ya kaɗe mai fitina, ya haɗa shi da abokan aiki na gari, Allah ya haɗa kawunan shi da shi da abokan aiki. Kuma duk wayanda aka gayyata suka zo suka taya mu murna, muna godiya. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Rabi Umar, wacce aka fi sani da Rafsi Nine. Ina yi wa mai girma shugaban, wato yau da Allah ya bashi ƙarin girma, muka zo murnar rabon sabon ofis ɗinsa Abba El Mustapha. Allah Ubangiji ya yi jagora, insha Allah mu kuma za mu yi biyayya. Ina masa fatan alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan damar ya damƙa ta a hannun wanda ya dace kuma ya cancanta. A madadin ƙungiyar Kannywood Movement da KMK, muna miƙa saƙon ban gajiya ga duk al'ummar da suka zo rakiya ta mai girma ES. Mun gode, mun gode.
Sunana Bashir Ɗan Dago, ɗaya daga cikin mawaƙan yabon manzon Allah na jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke da alaƙa da wannan zama da aka yi yau. Muna taya ɗan uwa masoyi Abba Al-Mustapha murnar samun wannan babban ofis mai ƙalubale da yawa. Muna masa addu'a kuma Allah ya dafa masa, ya sa ya komai cikin nutsuwa da jin daɗi, ya yi gwamnatin da ba a taɓa yin irinta a wannan hukuma ba da Allah. Wannan shine addu'a mu gare shi insha Allah.
Wai akan yan fim kurin yake magana ba. Akwai magana masu da magani, akwai masu magana masu littattafai, akwai hukuma ce take kula da tsaftace harshe. To wanda aka baiwa ya cancanci wannan, saboda yaro ne mai addini, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai mu'amala, yaro ne kuma ɗan boko, ɗan kwanan ne ya gama masa ɗinsa. Kowane Matsayi za a iya baiwa abu ne, saboda haka yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amuransa, kuma Allah ya zama gatansa. Kuma ina wa gwamnatin jihar Kano godiya da ta ɗauki ɗan mu ta bai wannan matsayi. Shi kansa Abba Gida Gida, Ubangiji Allah ka tsare shi, Allah ka zama gatansa, Allah ka ita ka shiga cikin al'amuransa, Allah ya zama gatansa, Allah ya bashi riƙe hannayensa ya yi aiki da za a masu jama'a za su daɗi. Kuma masoyi ne na matasa, kuma wannan yaro da aka wannan matsayi matashi ne wanda ya dace da zamani. Kuma ina kira gare shi da ya zauna ya yi aiki. Ma'aikaci aka ɗauke shi ba alfarma ko ɗan fim ko waye ba, duk aikin da ya dace aka ba shi amana ya riƙe wannan amanar, ya yi wa gwamnati aiki don ta ga ya dace. Ba wai an ɗauko 'yan gidanmu kaɗai ba ne an ba shi, a'a, wakilin gwamnati ne, duk abin da zai yi ya yi wa gwamnati aiki abin da ya dace.
Sunana Hassan Kwalle, shugaban ƙungiyar masu cin karas na Kwankwasiya, kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar mu ta Kannywood Movement for Kwankwasiya ta jihar Kano. Muna yi wa Allah godiya da wannan rana da Allah ya kawo mu, kuma muna fatan wannan ɗan uwa namu, sabon shugaban hukumar tace fina-finai, Alhaji Abba El Mustapha mai girma ES, Allah Ubangiji ya riko da hannunsa sa ya fita kunyar al'ummar jihar Kano.
Amin.
Ko da yaushe na samu damar irin wannan tsayuwar, nakan yi kira ga 'yan uwanmu. Wato ya kamata mu gane cewar wannan kujera ba wai ta Abba bace, kujera ce wacce take ta kowa da kowa ga wanda yake a cikin wannan masana'anta. Kuma kujerar mu ne za mu zo mata da mutunci, mu ne kuma za mu daga darajarta, mu daga mutuncinta, ta inda za mu taimaki mai girma sabon shugaban wannan hukuma yanda za mu gyara al'amuran da muke yi. Duk inda muka san muna yin abubuwan da suke sun saba addinin mu, sun saba al'adar mu, ya kamata tsakani da Allah mu gyara, mu rage kwaɗayin abin duniya wajen ko menene a ba mu kawai domin mu yi abin da za mu zubar da kimar al'adarmu, mu zubar da kimar addininmu. Ya kamata wannan ya zame mana darasi, kuma mun ga abin da ya faru daga ƙarshe. To yanzu an ɗauko tsantsagwarar ɗan cikinmu, duba da irin kai ruwa rana da aka yi wajen kada a ba wani ma daga cikinmu. To Allah kaɗai ya san me ya ɓoye. Allah ya ba mu nasara muka samu wannan dama, aka ɗau wannan abu aka ba mu. Tsakani da Allah ni ina kira ga 'yan uwana 'yan fim, musamman masu acting, domin kamar yadda muke yin namu ɓangaren muke burgewa ake sha'awar mu, to ni ta ɓangare na babu wani abu da nake tsayawa in saurara ya burge ni irin yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata mu haɗu, mu haɗe kafafunmu, mu tabbatar da cewa dukkanin abin da za mu yi, za mu yi abin da za mu fito da darajar wannan jiha tamu. Kowa ya san jihar Kano addini ne na musulunci ya kafa ta, ba maguzanci ba. Kuma da wannan addini na musulunci ta kai duk matsayin da ta kai a duniya. To bai kamata kuma a ce mu 'ya'yan jihar Kano, watakila wasu tsallako, watakila da mu da muke ciki, mu ba da goyon baya wajen zubarwa da wannan jiha ta mu kima. Ina fatan wannan abin zai mana darasi, zai kuma zame mana abin da za a ce ƙara da aka yi haka. Ubangiji Allah ya sa wannan ɗan taliki, Allah kar ka jarabce shi da labari mu ji ko mu gani cewar ya kama wani saboda ya yi abin da bai dace ba. Fatan da muke, Allah ya sa shi da kansa ya ce yaya mutanen kamar ba irin wancan na baya ba. Fatan da muke, a yi mulki lafiya a kuma ƙare lafiya. Muna wa jihar mu fatan alkhairi, muna kuma addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Rabiu S. Khalid, memba daga cikin Kannywood Movement for Kwankwasiya, sannan kuma ɗaya daga cikin mawaka na cikin jam'iyyar mu ta NNPP, wato Kwankwasiya. Wato a gaskiya muna murna da kuma jin daɗi da alfahari da wannan naɗi da wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya yi wa ɗan uwanmu, yayanmu, wato kuma abokin sana'a na cikin wannan harka tamu ta Kannywood, wato Abba Al-Mustapha, na naɗa shi a mazaunin shugaban Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. To wannan gaskiya abun alfahari ne, dubi ga yadda aka ajiye ƙwarya a bisa gurbinta. To muna taya shi murna da fatan alkhairi, da kuma muna addu'a akan Ubangiji Allah ya riko da hannunsa ya gudanar da wannan nauyi da aka ɗora masa, ya yi lafiya sannan kuma ya gama lafiya.
Masana'antar Kannywood na jaddada godiyarta ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, inda ya zaɓo ɗan asalin wannan masana'anta, inda ya danƙa masa amanar wannan hukuma. Wannan zaɓe da ya yi, wannan ya nuna an aje ƙwarya a gurbinta. Ka Allah ya saka da alkhairi, kuma aiki ya samu abokin aiki. Mu ci gaba da kasance a cikin wannan tasha ta Fikira Hausa TV domin kasancewa da labarai daga Kannywood tare da ni ɗan iyan gandu. Wassalamu alaikum, sai mun sake saduwa.